Allahu akbar. Assalamu alaikum.
Jama'a, da Allah a ba da hanya. Da Allah, da Allah a ɗaga masu, a ba da hanya.
Farko sai mutuwa ta same shi, na biyu sai ya zama gawa, na uku sai an same suturar likafani, na huɗu sai an yi mai sallah, na biyar sai an yi mai rakiya kabari, an ruhe shi don a gama shi da aiki ne kowa ya tafi. Yan uwa musulmi, kun ga da wannan bawan Allah yake. Alhaji Ibrahim na Bature Nahuce ya shahara da abubuwa masu yawa da Allah ya wadata shi da su, amma yau duk gaba ɗaya Allah ya yanke su gare shi, ya raba shi da kowa da komi, ya amsai zuwa kabari. Kuma irin wannan yana tahe ga kowa, gaba ɗayan mu kowa sai ya fuskanci haka. Ba wani mahaluki da ya fi kowa daraja ga Allah kamar Annabi Muhammadu. Yana raye babu rashin lahiya, babu ciwon kai, Allah ta'ala ya faɗa mai zai mutu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce lalle kai annabi zaka mutu, kuma su ma halittu za su mutu. Annabawa sun mutu, manzanni sun mutu, waliyai sun mutu, musulmi sun mutu, mummunai sun mutu, kafirai da mushrikai da Allah da sauran miyagu, kowa na mutuwa. Don haka ita wannan baiwar Allah tana nan tare da mu gaba ɗai. Kowannen mu yana cikin rayuwa, to za a waye gari yana cikin mutuwa, an cire mai rayuwa. Menene darussa, abin wa'azi gare mu cikin wannan haɗuwa ta yau? Mu duba irin yadda Allah ya darajanta Alhaji Ibrahim na Bature, da irin dukiyoyi da Allah ya bashi, da irin jama'a da Allah ya bashi, da irin sana'o'i da Allah ya bashi, da irin shaharar da Allah ya yi masa. Amma yau duk gaba ɗaya ya bar gidansa, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar danginsa, ya bar masoyansa, ya bar maƙiyansa da sauran minahikan Allah gaba ɗaya, ya koma zuwa gawa. To mu ma gaba ɗaya kowa ya sani shi ma wagga rana za ta zo garai ba tare da sani ba, ko da rana, ko da daddare, ko da safe, ko akan hanya, ko a gida. Tilas ne mu ma wannan baiwar Allah sai ta sauka gare mu. Allah ta'ala ka gafarta ma na Bature Nahuce. Allah ta'ala ka yahe masa kurakuransa. Allah ka lullunka lada ga ayyukansa na alkhairi. Allah ka amintar da shi fitina kabari.
Ɗan uwanmu, abokinmu, Alhaji Ibrahim Bature. Ba abin da za mu ce illa mu Yi mashi addu'o'i, mu roƙi al'umma su mashi addu'o'i na musamman kan wannan rashin muka yi nashi da kuma samun aljanna Firdaus. Yau duk abin da Na Bature yake da shi ya zama ba nashi. Yau duk wani abu da ake son ka yi ma Alhaji Ibrahim Na Bature, ba za ka yi mashi, addu'a kawai ita za ka yi mashi. Saboda haka a madadina da gwamnatin jihar Zamfara, ina yi ma iyalan shi, abokanan shi, 'yan uwan shi da masarauta ta Bungudu Local Government da masarauta ta Nahuce ta'aziyya na wannan abokin namu da kuma sauran al'umma na garin Nahuce da al'umma jihar Zamfara gabaki ɗaya. Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan, kuma Allah ya albarkaci zuri'a shi. Kuma kamar yadda malam ya wa'azi cewa yanzu ba abun da ya rage mana mu masoyan shi illa mu riƙa zuri'a shi, mu tabbatar da cewa mun taimaki zuri'a shi domin ganin cewa ya yi tare da mu, aminin mu ne, yau gashi babu shi. Duk soyayya da za mu yi mashi yanzu sai mu nuna ta ga zuri'a shi. Allah shi ba mu iko na taimakon zuri'a shi. Allah shi raya wannan zuri'a, shi sa mata albarka. Za mu gayyaci na Tukur Gangebe sai addu'a ta musamman.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ibrahim TV.